ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وبدعة ضلالة، والضلالة في النار. نسأل الله تبارك وتعالى توفيق وسداد. A wannan wuni da lokaci, cikin lokaci mai mahimmanci da albarka, wanda ake ambaton Allah a lokaci ɗin. A cikin ambaton Allah, babban ambaton shine sallah. Ita ce sallah irin ta Juma'a, wacce ake yin ta sau ɗaya a sati, kuma idi ne na sati ɗin na musulmai, wanda Allah ya keɓantar da al'umman manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya daraja su, ya kimanta su da irin wannan wuni ɗin, da irin wannan rana ɗin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wuni da rana, kuma Allah ya sanya mu cikin wanda zai musu afuwa, ya gafarta musu. Bayan haka, Na'am, wuni na 22 ga watan Zulhijja, sannan watan Turawa kuma yau 28 ga watan Turawa, wata na shida, in ya tabbata hakan ne. Yau za mu yi ɗan tattauna da nazari da tunatar da junanmu akan waɗansu abubuwa biyu ko uku da suke takura mana a rayuwar yau da kullum. Shine mas'ala na alhumma ko zazzaɓi, ko kuma mu ce malaria, da kuma mas'ala na typhoid. Idan Allah ya ba mu aron lokaci, tunda lokacin an ce yana da tsayi wajen awa 2 ko, in mun gama da su muka san abin da yake jawo su da abin da za a yi wajen rigakafin su da abin da za a yi wajen jinya, to mai yiwuwa za mu taɓa wata matsala don ita ma mu santa, ita ce matsalan ƙoda, musamman a yanzu da take neman zama ruwan dare mamaye duniya. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu dacewa akan abin da za mu yi magana a kai, kuma ya ba mu jagoranci bisa ga abin da za mu yi magana. Amin ya Rabb. To idan muka ce malaria, malaria cuta ce wacce take faruwa da ɗan adam sakamakon waƴansu dalilai. Wannan dalilai ɗin da dama mutane suna cewa sauro ne yake cizon mutum. Lallai sauro in ya ciji mutum zai iya janyo malaria. Amma shi sauron akwai mace da namiji. Babu wata halitta a bayan ƙasa face Allah ya halicce ta namiji da mace. To ita sauro tana da mace, tana da namiji, amma wanda yake yin cizo ɗin macen ne, namijin baya cizo. Mace ne take ɗaukan ta yi cizo. Sannan ita ma Allah bai yi namijin sauro da malaria ba, macen kai. Ita ma sunanta ba malaria ba ce, innama ita karan kanta halitta ne cikin halittocin Allah. Wata duniya ce wacce abin da yake cikinta babu shi a jikin kusan ɗan adam.
Tunda ita tana da zuciya guda uku, ni kuma ina da zuciya ne guda ɗaya, da kowa ba wanda Allah yi da zuciya biyu. Ita tana jin ƙanshin abu da kusan mita 60 ko 45. Sannan ita Allah ya yi ta da tantancewa, laboratory, tana da lab wanda gabanin ta sha jini sai ta tabbatar da wanne irin jini ne. Duka wannan sauro yana da shi. Sannan kuma yana da power generations kaman kayinji. Allah ya yi sauro da shi dukan ƙantan. Sannan Allah ya yi sauro da kayinji, inda za a iya cire power na electrical power da yake jikin shi, to kusan zai iya shayar da Kaduna wuta. Amma technology na ilimi ya san akwai, sai dai yanda za a yi consuming shi kuma ɗan adam bai san shi ba. Shi yasa ita kaɗai ce tsuntsu ko dabba ko kuma ƙuda wanda in ya cizo ake ganin wajen ya yi ja, amma duk sauran tsuntsaye da dabbobi da ƙudaje, hasharat kenan ko, in suka yi cizo waje baya yin ja, saboda ita akwai electrical generations a cikin jikinta wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mata. Yasa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake buga misali da ita da kuma misali da abin da yake samanta, kafirai suke izgilanci. To amma duk abin da Allah ya yi aya ne cikin ayoyin Allah da yake kiran mutane zuwa ga sanin wane ne Allah ɗin, kuma shi ya cancanci a bautawa, kuma shi ne mai halitta, kuma shi ake rantsuwa da shi, kuma shi ake fishi don shi, kuma shi ake so don shi, shi ake ƙiyayya don shi, shi ake aiki don shi, shi ake ƙi don shi. Idan aka samu wannan, to ɗan adam ya kuɓuta daga dukkan wani abu na kilal, daga dukkan wani abu na disorder, na damejin rayuwa, wanda damejin rayuwa ɗin a aƙidance, in an ce aƙida fa mu san aƙida ba ƙungiya ba ne. Kalman ƙungiyanci da muke kiran sunanmu da shi, hakan ya jawo mana ne rashin ƙarfin musulunci. Amma don Allah alaihi salatu har ya bar duniya, al'ummansa ba sa ambatan sunansu da abin da ya fi kalmar musulunci, shi aka keɓance. Amma lokacin da muka rasa shugabanci, muka zama gusa ka gusa usail, to sai muka zama kowa yana kiran ɗan uwansa da sunan da ya ga kansa da suna. Kuma in ka ɗauki rayuwar sahabai, ba shi da ɗaya daga ciki wani abu na ƙasƙantar da kai, na tawazu zuwa ga Allah, na cewan shin aikin da ka yin nan an karɓa ko ba a karɓa ba, ba wai don ba ka yi yanda ake so ba ne, ba kuma don ba ka yi ba ka yi shi ne ba don Allah ba, ka yi shi don Allah ne, amma kuma ba ka iya imposing ɗin Allah sai ya karɓi aikinka. Wannan ƙasƙantar da kan da za ka nuna shi yake nuna cewan kai bawa ne na Allah. Idan muka ɗauki manzon Allah alaihi salatu wassalam da ya hadisinsa ingantacce na cewan ba ma'anan hadisin ba wani ɗan adam da zai shiga aljanna da aikinsa. Suka ce ko kai ya manzon Allah? Ice ko ni, sai dai rahaman Allah ta shigar da ni aljanna, amma ba aikin ba. Saboda iya gani kawai aka ce yau na biya kuɗin gani, yau na biya kuɗin tace ƙoda da take tace min abubuwa, yau na biya kuɗin anti-malaria, automatic anti-malaria, interfero na malaria da Allah ya da shi da antibodies ina, a ce in malaria ta zo zai yaƙa, zai ban kariya, na biya wannan kuɗin. Ba ni da kuɗin da zan iya biyan Allah da shi, saboda in zan biya kuɗin na je wata duniya na samo kuɗin da ba duniyan Allah ba, ba duniyan da Allah yi ba, ba kuma lahiran da Allah yi ba, kuma ba wani abun da Allah yi ba. Akwai wanda zai iya zuwa wani wajen da ba mallakan Allah ba. To idan muna son mu rayu Mu ƙasƙantar da kanmu, mu mai da kanmu zuwa ga Allah. Sannan da'iman mu zama cikin masu yi wa Allah kyakkyawan zato. Al'asul fi ashiya alhusnu zan. Mu yi wa Allah kyakkyawan zato, kuma mu yi wa mumine musulmai kyakkyawan zato. Idan muka ga musulmi cikin wani fitina, wani kaza, roƙa mishi Allah. Kar mu ayyara shi saboda aikin shi. Mene ta'ayir? Kar mu aibanta shi, mu walakanta shi, mu tozartar da shi don aikin shi. In Allah iga dama sai i shiga cikin mutanen da manzon Allah yi magana a kansu, tsakaninsu da wuta bai fi zira'i ba, sai a yi tahawil ɗin me aikinsu, sai su yi aiki irin na me ‘yan aljanna, sai su shiga ina? Aljanna. Wannan tsakaninsu da aljanna bai fi zira'i ba, sai su yi aikin na ‘yan wuta, sai a yi tahawilinsu, sai su shiga ina? Sai su shiga wuta. Wa i tabbatar maka, wa i tabbatar min ba za mu shiga cikin irin wannan mutane ba? Sai dai fata muke wajen Allah, son shi muke yi, ya san muna son shi, muna ƙaunan shi. To wannan son da muke mishi da fatan da muke masa da ibadan da isa mu muke yi, to wannan shi muke fata sanadin haka ya ji tausayin mu, kar ya sanya mu cikin wanda tsakaninmu da wancan bai fi zira'i ba mu yi aikin 'yan aljanna. Ya dawamar da mu aikin 'yan aljanna, ƙarshen mu mu yi aikin me? 'Yan aljanna. Ƙarshen aikin 'yan aljanna me ne? Kalman shahada. Aikin 'yan aljanna na ƙarshe kalman shahada. Kana yin sallah, Allah ya karɓi ranka kana sujjada, ya karɓi ranka kana me? Kana wani aikin alkhairi, Allah zai baka me? Allah zai baka abun da kake so. Allah ya datar da mu. To abun da yake iya jawo ita rashin lafiya, musamman malaria, muka ce cizon sauro, kuma sauro ɗin mamaci. Kuma muka ɗan ambaci wani abu kaɗan cikin menene sauro ɗin ko? Saman sauro akwai halitta. A baya da ayan ta sauka, sahabai ba ruwansu da sai sun gane abin da yake saman sauro. Amma yanzu da Allah ya kawo lokacin da ake kallo da madubin kimiyya da zai ƙara girman abu sau miliyon duk ƙanƙantansa, sai a ga abun, sai aka gano mu'jiza mafi girma, abin da yake saman sauro baya iya rayuwa a wani waje sai a saman sauro. Sai Allah ya sanya wa sauro iya cutan malaria sauro yake iya sawa. Idan sauro ya shiga ya ciji wani mai malaria, in ya ɗauko jinin shi, in ya zo i cije ka, zai sanya maka malaria. Mun fahimci wannan abin da kyau? In bai ciji mai malaria ba, shi asalan jikin shi ba malaria, sai ya ciji mai malaria. Ita kuma cuta Allah Tabaraka wa ta'ala yakan jarrabi wanda yake so, kuma baya jarraban mutum don me? Don baya son shi, yana jarraba shi ne don yana son shi. To Allah ya jarrabe mu da abin da za mu iya ɗauka, kar ya jarrabe mu da abin da ya me, kar ya jarrabe mu da abin da ya fi ƙarfinmu. Mutanen da suka kamu da malaria za su fuskanci matsala na zafin jiki. Temperature jikinsu zai hau, wanda in aka ɗauki thermometer aka sa a nan na ma'aunin zafi, za a ga normally 35, 36 zuwa 37 shine normal, shine okay, shine normal zafin jiki din. To amma lokacin da malaria ya faru, za ga zafin jiki yana kaiwa 40 ko 40 da ƙari. To in ya kai 40 da ƙari, gaskiya zai takura wa jiki din. Allah ya ba mu dacewa. Daga cikin abin da yake yi, za a iya samun matsala na ciwon ciki. Daga cikin alamomin malaria akwai matsalan ciwon ciki. Bayan ciwon ciki akwai ciwo na gaɓoɓi, sannan akwai ƙullewan ciki.
Sannan akwai gudawa. To wannan duk in malaria ta shiga jikin mutum, to takan iya jawo masa wannan. Sannan akwai yankwanewan fata ko jiki. To duk irin wannan yana cikin abin da yake jawowa alamomi na malariyan. Wanda yake faruwa da shi yara ne ko manya, mace ne ko kuma mazaje ne, kowane ɗaya daga cikin mutane idan hakan ya faru da shi na malaria, duk irin wannan alamomi ɗin zai iya bayyana a wajen shi. Sannan akwai tashin zuciya, akwai amai. Shi yasa sau da dama mai malaria za ka ga zuciyansa ta tashi kuma yana amai sosai. Sannan zuciyansa za ta na bugawa, numfashinsa zai zama yana yin kaman haki. In malaria ta yi tsanani, ta zama ta ɗan kai wani mataki, to takan iya samar da wannan haki ɗin. Bugun zuciya, zuciyan za ta na bugawa kaman ya tsorata. Mun san ai bugun zuciya ko? Sannan na gaba tari. Tari yana ɗaya daga cikin alamomi na malaria ɗin. Idan akwai malaria sai aka samu tari, to maganin da aka yi wa malaria shi zai warkar da tari. Kar mutum lokacin da yake malaria yi tari ya tsammata wa kansa tari mai tsanani irin tarin TB ko makamancin wannan. A'a, ita malariyan ne ta jawo tari ɗin. Sannan za ta sa jiki ya yi zafi, duk wanda ya taɓa jikinka zai ji zafi. Mai yiwuwa kai kuma daga cikin jikin kana jin sanyi. To duk lokacin da ka samu irin wannan matsalan, ka yi gaggawa zuwa ganin likita. Likita sai ya gwada, sai ya tabbatar da malariyan ne da kai, sannan malariyan kuma da me da me ta shigar. Idan ta shigar da wani abun daban da ita, to shi likita da izinin Allah zai ga abun da ya dace ya ɗaura ka a kai na jinya, sai ya maka magance shi. To da zaran sauro ya cije ka, wannan jinin da ya sa maka mai ƙwayan cutar malaria ɗin, ita malariyan za ta iya zama normal rashin lafiya ne na bacteria. Wani lokacin za ta iya canza daga bacteria ta koma fungal, daga fungal za ta iya canza ta koma virus. Saboda me? Idan sauron ya ciza, ƙwayan malaria na ƙwayan cutan kai tsaye zai tafi sefa, daga sefa zai tafi zuwa hanta. Ita kuma hanta dama mun san mene aikinta muka faɗa, tana tace dafi, ya zama cewa duk abin da zai bi ƙananan jijiyoyi da halitta wanda suke sama da trillions, wanda suke tafiya da numfashi, wanda suke tafiya da abubuwa daban-daban, to zai tafi da shi, jinin zai fita da abin da za ta bayar, sai i raba wa dukkan jiki. To lokacin da malaria ya shige ta, jiki zai yi zafi, saboda ita hantan ita ne ai take jin me, ita ne take jin ƙishin ruwa, ita ne take wadatuwa da ruwa. To a wannan lokacin mai malaria za ka ga ruwan jikinsa yana ƙonewa sakamakon temperature ya hau, antibodies ɗinsa na garkuwa, immune systems ɗin yana neman me yaƙan wannan abun da ya shigo. To faɗan da suke shine sakamakon zafi da jiki yake yi. Kamar in doki ya yi gudu, za ka ga waje ya tada ƙura. To haka ita ma malariyan takan iya tada ƙura. To daga wannan lokaci, tunda ita liban ta samu attack, kuma ita ce mai kariya, kuma ƙwayan cutan kanta ya je kai tsaye. To ita kuma tana cin abin da take tace dafi, ta tantance kaza, ta maida shuga kitse, ta ciro kitse, ta maida shi shuga, ta raba wa jiki, ta wadatar da sanyin jiki. To a wannan lokaci dole za a iya samun ƙwannafi, za a iya samun abin da yake faruwan ta yi iya ƙoƙarinta, wani abun na ƙwayan cutan Ba zai iya ƙonuwa ta hanyar jini ba, dole sai ya shiga hanji, ya shiga tumbi, sai kuma maimakon ya yi ƙasa da shi ya sa gudawa. Gudawan a lokacin colons ɗin wanda yake babban hanji ɗin ba shi da ƙarfin da zai imposing, ya yi flushings na shi wannan abin da yake cikin tumbi ko yake cikin babban hanji ɗin. To maimakon kuma abinci bai narke ba, saboda abin da yake narkar da abinci ciki ba su da lafiya a ƙarfi, suna yaƙin sojojin 'yan ta'adda da suka shigo na malaria. To a ƙarƙashin wannan sai ga cewa ana neman a fitar da abu ta baki, sai ga an samu ƙwannafi, an samu tashin zuciya. Daga tashin zuciya kuma da izinin Allah sai ka ga amai ya zo. To su da dama in an samu amai ana samun me? Akan samun sauƙi. To wani lokacin ita malariyan takan iya taɓa ƙwaƙwalwa. Mun san kuma ita ƙwaƙwalwa uwa ce ta me? Ta central nervous systems. Idan muka ce central nervous systems, muna ɗaukan jijiyoyi trillion cells ko veins ko nerves wanda Allah ne isan iya adadinsu, suna ɗauko al'amuransu daga zuciya su iso ƙwaƙwalwa. Ita kuma ƙwaƙwalwa akwai abin da take rabawa, take sanarwa bayan zuciya ta ba ta umarni, ta harba, ta sanar, ta yi tunani. Bayan wannan ya faru, to wannan cell ɗin na shi zuciyan da take yi, sinadaran da take bayarwa na nervous systems ɗin, na nerves ɗin, to sai zama cewan sakamakon wannan dafi da ya shigo na malaria da hanta ba ta iya aikin da idace, sefa baya iya aikin da idace, to sai ga cewan su ma sun shiga wani hali. To wani lokacin sai ga mutum lokacin da malaria ta kai masa wani hali, sai ga cewan yana ganin wani abu kaman yana biyo shi, sai ya samu hysteria, sai ya ce gashi nan gashi nan, saboda ya ruɗe. Saboda abin da suke taimaka nervous systems ɗin, irin mai wasu ions, irin su zinc, irin wani abu na potassiums da da yawa da magnesiums, to za ga sun ragu a cikin jiki ɗin. Kuma suna taimakawa wa'annan jijiyoyi ɗin, ƙananan jijiyoyi wanda suke da alaƙa da zuciya da ƙwaƙwalwa, wanda ginshiƙi ne na hankali da tunani. To sai mutum ya soma kallo abu ba gaskiya ba, zuciyarsa tana raya masa abin da ƙarya ne, sai ce ga mutum a can kuma babu kowa, ga wani abu ya fito masa babu kowa, har ya sa a samu touching ko clashings na me, na haɗuwan waɗansu hormones da hormones ɗin a wata jijiya, sai ya yi me, sai ya ƙara wa jikin wani irin ƙarfi tare da ciwon jikin nan ba shi da abinci. Wani lokacin sai a ce ai mai wannan malariyan ma aljanu ne suka kama shi ko ya haukace, saboda sai mutum biyu su kasa riƙe shi. Ba a san wa'yansu kaman wutar lantarki ne, ka haɗa positive da positive sai ka sa a globe, wallahi zai wuta, zai haske, ko ba zai haske ba, amma zai fasa maka me? Zai fasa maka globe ko? Wannan shi yake nuna daidai ne? Kaga ai rashin lafiya ne, saboda ba ai don a haɗa wuta da wuta ba, an yi ne a haɗa wuta da wani abu na ruwa sai ya samar da me? Sai ya samar da wani abu na haske, ko ya samar da wani abu na energy da zai juya wani abu ko? To amma abubuwan da ba su da ƙarfi lokacin da ka haɗa musu zai kare, zai fashe, zai tsinka waya ɗin. To haka lokacin da wa'yansu sinadaran da suka haɗu marasa kyau suka haɗa mai kyau ɗin, sai aka haɗa positive and positive and positive, wuta da wuta, to jikin mutum yana iya yin ƙarfi. Malariyan kake yi, amma sai ga ciwon kai za ka iya ɗaga wannan koda ya kai dutse, amma rayawa kake a zuciyanka, nafsinka ne ya sawwala maka, sawwalat li nafsi, to nafsin naka ne ya sawwala maka cewan za ka ɗaga ɗin. Mai yiwa lokacin da aka ce ka ɗaga ɗin ba zai ɗagu wajenka ba. To kaga sai mu iya bambantawa. Mutum yana malaria, kar mu kuma mu jefa masa yana da aljanu ko sihiri, ko kuma ya ce yana ganin wane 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 yake gani, wallahi al'adin ƙarya zuciyarsa ta nuna masa.
Baya ganin kowa. Kar wani kuma ya je ya kudurta ciwon ya ga wane ya ce ai wanan nan da i gani fa maye ne. Kaga wannan ai ƙarya ne. Idan rai za ta raya ganin wani a matsayin shi ya maka kaza, a'a, manzon rahama kan alaihi salatu ba a masa sihiri ba, an masa ko ba a masa ba ne? Ta wajen wa muke koya? Waye ne alƙalin alƙalai? Manzon Allah alaihi salatu. Waye ne ilimi yake masa sujjada a duniya? Manzon Allah ne. Manzon Allah shi kaɗai ilimi yake wa sujjada. Kaga ba wani da ake wa sujjada sai Allah. Kuma ba mu ce mutum yana yi wa manzon Allah sujjada ba fa, ilimi sujjada kuma sujjadan da muke nufi sujjada ba yanda zai faɗi a sa goshi ba, innama shi Allah ya turo shi ne ba don komai ba, don ya nuna wa mutane ayoyin Allah. Baka isa ka san ayoyin Allah ba sai ta manzon Allah alaihi wasallam. Yasa Allah yake cewa sunurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah Tabaraka wa ta'ala yake zai nuna musu ayoyinsa. Ayoyin waye? Ayoyin Allah a cikin halittu, a cikin girgije, a cikin ƙasa, a cikin sammai, hatta a cikin kawunansu. Sai ya bayyana a wajensu cewan Allah gaskiya ne, ƙur'ani da Allah ya turo da shi gaskiya ne, manzon da izo da ƙur'ani ɗin gaskiya ne. Shi yasa wani masani da ya shekarar 35 yake neman mutane masu daraja wanda ake biyayya gare su ba tare da an gansu ba. Da ya zo itara mutane masana, ba musulmi, duka kafirai ne. Amma Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, masu tsoron Allah cikin bayinsa malamai ne, masana. Da izo da ice na farko sai ce mutumin da ya tashi a cikin wani gari ba sa rubutu ba sa karatu, ba wani abun da suke ci sai dibino, sai kaza, sai kaza, sai ruwa. Ya zo aka aminta da shi, ya zo bayan waɗansu shekaru ya ce kaza aka masa, mutum biyu suka yi imani da shi, yara biyu suka yi imani da shi, a waɗansu kwanaki mutum biyar ne suka yi imani da shi. Kafin ka ankara ya soma mamayewa, ya mamaye. Ya ce wannan bawan Allah yanzu yana da shekara 1440 da wani abu, ko da 20 da wani abu, ko da sha wani abu, amma fiye da mutum biliyon 1 da miliyon 900 suna masa biyayya ba tare ma sun gan shi ba, kuma kowanne daga cikinsu ya yadda ya mutu domin kare shi. Idan ɓata ne, ba mutumin da zai shekara 1400 ana bin sa a ɓata, dan mai alkhairin ma ba a taɓa bin shi ba sai shi, to ya mai ɓata? Ya ce wannan mutumin shi ne kaza kaza kaza. A wajen a nan wa'yan suka musulunta suka yi wa ba zai mai ba, ilimi ba zai saba masa ba, sai dai ilimi ya yi mai, sai dai ilimi ya yarda da shi. Saboda to mu dawo kai da mutanen nan suka je suka masa sihiri, suka sa a rijiya, suka yi kaza. Ya je ya ce a tafi rijiya a je a nemo sihirin da aka masa, ba shi ake wahayi ba? Fi shi daraja ko akwai? To idan kuwa ballantana a fi shi, kenan kai baka isa ka zo ka ce a aikinka ga wani abun da kake yi yake nuna wata daraja da shi bai nuna ba, kai kuma ka zo ka ce lalle kana bin sa. Sai dai in ranka ne sawwala maka, kuma ba ma sawwala ba, nafsul ammara bisu ta maka umarni ka faɗi mummunan abu. Amma a ƙarshe Allah cikin ƙuduransa da iradansa da ikon shi ya turo waye? Ya turo mala'iku ta bacci da siffan mutane, wannan ya tambaye wannan, wannan ya tambaye me idamu wannan kaza ne, a ina aka sa rijiya kaza kaza ne. Manzon Allah aka bashi umarni ta mafarki, ya je ya tura sahabai, cikin su akwai Ali bin Abi Talib, suka je Suka je rijiyan ta lalace, suka ɗauko sihirin suka ɓata, suka ce za su mai da sunan wannan. Manzon Allah ya ce a'a, ba zai ramakon gayya ba. Ku fa fahimci wannan abu. To sai ni ko kai kawai sai mu ce ai wane, na ga wane ne, kuma raina ne ta raya min ƙarya. Ranka ne ya raya maka ƙarya, ba wanda ka gani. Wani abu ne aka samu disorder na sinadaran kimiyya da yake cikin jikinka sai icen. A'a, yanzu ba an hana shan syrup ba, su totalin, su menene ɗayan? Eh? To, me isa aka haramta su? Saboda in sun haɗu sukan canza me? Tunani, sukan canza wa ƙwayoyin halitta, jijiyoyi, sukan canza musu hankali, sai su kai su su ga abin da ba daidai ba ne, sai mutum ya zo ya aikata ɓarna. Masu kula da irin waɗannan ƙwayoyin da'iman sai aka ce an ba su dama, suna da permissions, suna da searching order ko yan drugs, NDLEA ko suna da searching order. Duk abin da suke zargi gidan kowaye ne, ba wani court order, su je su shiga su kalla. Amma in bindiga ne da makamai ne a gida, in mutum ya shiga gidan wani, to sai fa ya fa karya haƙƙin shi. Amma in ƙwaya ne, an ba su dama. Amma in makamai ne, sai an bi doka inda ta ajiye har aje a yi kaza ne. A wayansu state, idan DA soja ko 'yan sandan ciki za su yi bincike, suna zargin za a shige da kaza, 'yan drugs sun suke nema. 'Yan drugs za ga ba sa aiki da daddare. Amma in ka je wani state na kudancin ƙasar nan, sai ga cewa sai a sa su yi aiki da daddare. Masu binciken ciki da soja da police ɗin sai su zo su tsaya bayan 'yan drugs. Su 'yan drugs suna da daman su binciki abin da suka ga dama. In suka gani ba aikinsu ba ne, su kuma waɗannan aikinsu ne, ba su suka yi bincike ba, saboda can ɗin sun san doka. Nan kuma ɗan banga ma yana iya shiga gidan mutum ba a doka ba, ya ci mutuncinsa, ya shiga wajen iyalansa, kuma ba wanda ya sa shi, har ya iya kisa ma. Ba kuma daidai ba ne. In za ka shiga gida sai da izini. Ita dokan da aka yi na ƙasan akwai iya waɗanda ta ba wa dama. Kuma kar wani a ransa, mun rasa tsaro ne lokacin da wanda yake sa kaya yake bambanta kansa da sauran mutane. Ba za a taɓa samun tsaro ba sai kowa ya zama police ne, shi soja ne, DSS ne, kaza. Ka san aikin ƙasan naka ne, nawa ne, na kowa ne. In kuwa na sa uniform, kan na ɗauki uniform ɗin na, wallahi ni matalauci ne. In ka kai matsayin Inspector General of Police, ka kai matsayin general na soja, ka kai matsayin Director General na DSA ko NIA ko, wallahi hidima kake wa ƙasa, kai matalauci ne, lebura ne. Kuma wallahi ka fi kowa cikin bala'i. Duk abin da aka baka kariya, amanan da aka baka nan, wallahi in ka ci, wallahi za ka yi shekaru billions billions a jahannama. Ko da ko duk shekara sai ka je ka yi haji, ba ruwan Allah da hajjinka, saboda ka bayya a amana. An ba wa sammai da ƙarshe amana sun ƙi ɗauka, kai kuma da ƙarfi ka zo ka ce za ka ɗauka, kuma ba za ka iya yi ba. Kuma ni da kai ba mu kai Abu Zarri ba, da ya ce manzon Allah sallallahu ya naɗa shi wani abu. Manzon Allah ya ce Abu Zarri amana ne, za a tambaye ta kana, za a tambaye ka, kana da rauni, ba za a baka shugabancin ba. Ni kuma na zo da ƙarfi ina neman shugabanci. Duk wanda kuka ga yana neman shugabanci, wallahi ku ji tausayin shi. Kuma babu wani shugaba sai ka ji a kowanne wata uku ya fita ina India, Misira, German, Amerika, ya je check up na lafiya. Wallahi ni da nake nan gida, matanitin anguwanmu yake duba ni, wallahi na fi shi zaman lafiya, kai ma ka fi shi zaman lafiya. Fita wajen nan ba wai daɗi ba ne, gagara aka yi aka fita. To kai karka roki Allah ma sai an gagara. Kai Allah ya sa wanzamin anguwan kuma ya iya warkar da kai, ya fi alkhairi. Lokacin da wanzamai suke ba mu magani mu sha, mun fi zama kwanciyar hankali. Lokacin da za mu sha ararrabi, mu sha kwandare ko mene kwandare? Kwandare ne 'yan Kano suke faɗa, majamfari, rai ɗaure.
Shi ma yana maganin malaria. Da ba iyaye shi suke dan sai a dan sa manguli a samu jijiyan. Ko yanzu in kai fa zai maka maganin malaria, sai dai kawai ƙarin da za ka yi sa masa zuma. Idan kuma za ka yi abin da ya amfani, in ka dafa rai ɗaure ɗin, ka dafa ruwan, sai ka ɗauki cokali 2 na ruwan, sai ka nemi nononka ka dafa, sai ka zuba, sai ka samu tafannuwa guda 2 ita ma sai ka daddaka ka sa, sai ka sa zumanka ka sha. In Allah da kowace irin malaria da typhoid zai kashe maka. Saboda mu yi amfani da abin da muke da shi a gida, ba sai mun wahala wajen siya ba. Saboda a yanzu babu kuɗi. Abu koda na naira 300 ne wani wallahi ya fi ƙarfin shi. To dole sai mun yi ƙoƙari mun yi upgrading ɗin abubuwan da magabatanmu suka yi na gida, kakanni da iyaye ɗin nan, sai mu ga ta ya za mu amfani da shi ba mu samu matsala ba. An fahimci wannan abun da kyau? To Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ba mu dacewa.
Aka maka Allah sai wa ko ganye.
Sewa.
Sai wa shi ko.
Sewa. Sewan an dafa sewan, in ya zama sewan guda ɗaya za a dafa, sai a ɗibi ruwan da cokali, babban cokali kaman 3, sai a sa a cikin nono da aka tafasa, sai a sa zuma, sai a ɗan jefa tafarnuwa ɓari 2 ko 3 kawai a shayin Allah da zai magani. An fahimci wannan abu? Za ka ga abu ne mai sauƙi, amma dama ai Allah ya fi son sauƙi. Ai ya so mu da sauƙi, shi yasa ya ba mu musulunci. Shi yasa sauƙin da Allah ya ba mu ne ya turo mana annabin Musa, ko? Ya turo mana annabi Muhammad alaihi wasallam. Da lokacin Annabi Musa muka zo fa, za mu iya ɗaukan dokokinsu? Dokokin mutanen annabi Nuhu za mu iya ɗaukan dokokin? Ba za mu, mutanen annabi Isa za mu iya ɗaukan dokokin? Ba mutanen da aka yassara musu abubuwa aka sahala musu a duniya fiye da al'umman manzon Allah alaihi wasallam. Duk lokacin da na yi alwala zai wanke min zunubi da hannuna iko min. In na yi sujjada ya tafi da zunubi ya ƙara min lafiya. Shi sababin cuta ma akwai zunubi. To duk lokacin da muka kiyaye zunubi, in Allah yana son bawa zai ta jarraban su da cuta don ya wanke jikin shi ya zama babu kowa mai. Ranar tashin kiyama waɗanda suka yi cututtuka suna da daraja a gaban Allah fiye da wanda fa ba su yi ba fa. Saboda wanda bai yi ba in ya ga girman ladan, amma fa wanda in yayi haƙuri. Saboda hadisin matan nan da take farfadiya, to ta ce manzon Allah alaihi salam ya roƙa mata Allah ya yaye mata farfadiya, sai ya ce ta yi haƙuri tana da aljanna, ko kuma ya roƙa mata Allah ya yaye mata. Ta yi haƙuri tana da me? Ta tafi da farfadiyan da tana da me? Aljanna. Ko kuma ya roƙa mata Allah ya yaye mata. Sai ta ce roƙa Allah ya barta da aljanna, amma kuma ana ganin tsirecinta. Manzon Allah ya roƙa mata rashin ganin tsireci, shikenan aka daina ganin tsireci. Ba shikenan ba ne? To kenan kaga in muka ɗauki hadisin wannan matan, kenan ita cuta aljanna ce, kuma ba aibi ba ne, kuma babu wata cuta a duniya take da aibi, har cutar nukiliya. Akwai cututtuka masu yawa wallahi sinadarin nukiliya aka dasa, sinadarai na nukiliya, har wannan su hepatitis C ɗin da irin danginsu dangin nan nasu duka sinadarai na nukiliya. Cikin wanda suka yi bincike sai wani ya ga in takawan ya zo masa, saboda inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, ko da kafiri ne a ƙarshe sai ya fallasa, in za a kashe shi ma a kashe shi. Kuma dan riban wa'yansu mutane da ba su kai mutum 100 ba. Kuma duk wanda ka gani a duniya in dai da sunan shugabanci ne, wallahi su yake bautawa. Idan kuwa ba za ka bautata musu ba, bauta a nan ba ya musu sujjada ba fa, ya bi umarninsu, kuma zai bi umarninsu ya kauce wa na Allah. Domin yanzu kowanne ɗan Kaduna ko ɗan Gombe ko ɗan Najeriya yana da kwanciyar hankali, majalisan ƙasa ta zauna ta yi doka ta ce ta halatta wa 'yan majalisu akwai wanda kwata na shekara kowane ɗaya za a bashi 1 biliyon ko 2 biliyon naira. Idan kuwa za a ba wa ɗan majalisa 2 biliyon Ya je ko ya aiki ko da wannan sunan, ko kuma a ce an ba wa majalisa dai ta Kaduna, kawai ita ce ta ba wa gwamnan Kaduna dama duk inda zai je ya hau jirgi, ta ba shi dama iso mota ya canza mota, ba wanda gwamnan ba ya hau ba. Kai dai ka san da majalisan da shi gwamnan. Idan muka ɗauki daula na Umar bin Khattab ko, wanda da zai je karɓi mabuɗi na Ƙudus bayan an buɗe Ƙudus ko, da zai je karɓi mabuɗin me ya faru? Da aka buɗe Ƙudus, mai mabuɗin Ƙudus yake cewa mun karanta a littafinmu babu wanda zai zamu kai baka da dama mu baka wannan kiɗin, baka da siffan. Aka yi wa Umar radiyallahu anhu rediyo irin na lokacin shi. Umar ya ji, ya to shi da mai masa hidima suka yi ittifaki, ni zan hau doki na karanta izu 1 ko 2 na Ƙur'ani, in na karanta daga suratul Mulk zuwa suratul Nas ba akan doki sai na sauka, kai kuma sai ka ja doki ka hau, ni na sauka na ja doki, kai kuma ka hau ka karanta. Haka aka yi har garin Ƙudus. Ranan an je an yi ruwa, Hivar na Yahudu suna tare. Umar wancan mai ja masa doki hawansa ne, Umar hawansa ya ƙare. Mai ja masa doki ya ce, ya Amiral Mu'minin, na yafe nawa. Ya ce baka yafe ba, takalminka ya tsinke. Ya ce a haka zan tafi. Rigansa da faci-faci wajen guda 30 da ƙari. Sahabai suka zo manya, Abu Ubaida bin Jarrah suka zo suka ce, ya Amiral Mu'minina, ga ganima ga kaza, mu kawo maka kaya. Yace ba zai sa ba. Mu canza maka takalmi. Yace ba za ka canza ba, bana buƙata. Hibar na Yahudu sun karanta a cikin littafinsu wanda zai karɓi wannan masallaci da kiɗin nan da irin wannan siffan zai zo. Suna zuwa suka tashi suka girmama suka ce, kai mawa karanta ga ki. Umar ya ce, kai kuma da kake da kiɗin nan ka riƙe har abada, ba mai karɓa a wajen iyalinka sai azzalimi. Da a waye masa ya musulunta a lokacin. Hibar ɗin suka musulunta. Da me? Abu na biyu, Umar ya ɗauki haya na alfadari, shi ma da mai masa tafiya. Yana tafiya rawanin Umar ya faɗi radiyallahu anhu. Aka ce rawaninsa ya faɗi, ya ajiye alfadari. Mai ja masa alfadari da suke tafiya, bodyguard ɗinsa, ya ce, ya amiral mu'minin, ni zan koma in ɗauko hulanka. Ya ce, a'a, kai ɗa ne ba bawa ba ne, bawa ne kai a wajen Allah, ni ne na yasar da hulana, aiki na ne. To me isa ba za a koma ba? Ya ce da muka zo ba mu yi sharaɗi da wanda muka ɗauko hayan alfadarin shi, idan hulana ko rawani ya faɗi zan koma da alfadari ba. Haka Umar bin Khattab ya koma da ƙafa ya dawo, ya ce ba su ƙudura wannan ba. To sai a yanzu sai kaga cewa ni sarkin garinmu ya zo nan ya ci gudun doki, har alfahari 'yan garinmu suke. Wallahi al'adim ba a yi ɗan Fodiyo Allah ya masa rahama ba a dokin nan, wallahi al'adim idan Allah ya saukar da suratul Adiya don me? Dan doki, wallahi bajinta take yi, bajinta ne akan kare ƙasa da kare addini da kare al'umma. Kuma doki sai ya dawo. Doki ba a yi shi don takaman da muke hawa ba. Inda takama ne da ake hawa da manzon Allah alaihi wasallam ya hau doki yayi takama. Dan Fodiyo Allah ya masa rahama bai hau doki yayi takama ba, ya hau doki ne ya buɗe garuruka da shi, ya shigar musu da garkuwan jiki, ya shigar musu da immunity, ya shigar musu da antibodies, ya shigar musu da interfero, duk wani abu mai amfani ya shigar, ya zama cuta ba ta motsi, malaria ko typhoid ko kansa ko HIV ko hepatitis C, A, V duka ba ta motsi a inda ya buɗe. Sannan kuma babu kidnappers, babu wani nau'in ɗan ta'adda mai suna ko maran suna. Abinda Sheikh ɗan Fodiyo yake nan da doki. Ba a yi shi don baya cikin karamci ko malami. Sabai ba su tashi a haka ba. A ce malamai sun zo cewan ko karatu za su yi sai sun canza riga.
Wallahi al'azim, in muna karanta halin da muke ciki a yanzu da abin da ake wa Allah na fasadi da ta'addanci da girman kai da kama karya da abin da aka wurga cikinmu, kowa bai dace ma a ce rigunansa sun yawa ba. Amma sai ga cewa mun ɗauki cewan hatta da'awanmu da riga muke yi, iya riga na iya wanda zai saurare ni. Wani zai iya zagin wani ma. Umar ya buɗe Ƙudus da me? Da faci rigansa 30 da ƙari. Ni da kaifa da malamina da malaminka. Mai yiwa ni malamina, Allah ya masa rahama, ya rasu duniya ta ce ta kwatanta da ‘yan ƙasan shi, ta kwatanta shi da me? Da sahabi guda ɗaya, da wa kuma da tabi'i wanda sahabai suke roƙon Allah, suke roƙon su ya musu addu'a. Sai suka ce shi kuma shine na uku. Ni malami na mai yiwa an kwatanta shi da wannan. Kaga Abu Ayyub al-Ansari, kaga Uwaisul Qarni bayamane ne, Abu Ayyub al-Ansari bayamane ne, Sheikh Abdul Majid Zindani bayamane ne. Da ya rasu abin da suke kwatanta suka ce a Yemen ba mutum uku a Yemen ba irinsu. Abu Ayyub al-Ansari bayamane ne, sahabin manzon Allah ne alaihi wasallam. Uwaisul Qarni sahabai tabi'i ne, amma sahabai suna cewa roƙa mana Allah, saboda in ya daga hannu baya dawa sai Allah ya karɓa. Sai aka ce shi Sheikh Abdul Majid Zindani, wanda ya rasu ƙasa da wata 4, wanda yana da kabari a Makka, amma kabarinsa na Makan ya rasu a Toki. Da Allah ya masa rasuwa a Toki, akwai mutumin Turkiya da ya sai kabari jikin Abu Ayyub al-Ansari dala miliyan 2 abun ne shi jikin Abu Ayyub al-Ansari. Da Sheikh Zindani ya rasu, sai wannan mutumin ya ce ya bar kabarinsa ga Sheikh. Sai shugaban Turkiya Erdogan, wane ne shugabanni suka zo. Sai aka tambayi 'ya'yan su ga cewa adadin wayannan da suka zo da makaɗin da nan imanin ne, kuma bawan Allah nan yayi aikin, ana masa kyakkyawan zato a wajen Allah. Ba shi da wani tunani sai me? Wallahi ba shi da wani tunani sai musulunci. Bawan Allah nan abokin Sardaunan Sokoto ne. Abin da ya ce mana Sardauna ne Rabitatul Alamil Islami OIC Sardauna ne yi. Sai ya ce sai Shan Mahmud Gumi. Lokacin Shan Mahmud Gumi Allah ya musu rahama duka, shi yana ƙarami, shi ma Sheikh Zindani yana ƙarami, duba su kai Sardauna ba. Amma a lokacin tunda Najeriya ta fi Saudiya ƙarfi na kuɗi, haka Sardauna arewacin Najeriya ma ba Najeriya fa, arewa nan Kaduna ya fi Saudiya ƙarfin tattalin arziki. Lokacin muna da daraja, ba lokacin da yanzu lalacewa da mugunta da Allah bai yi mu matalauta ba, domin waɗansu mutane sai aka sanya mana muna bin bola muna cin abinci. Ta ya garkuwan jikinmu zai yi ƙarfi? Ta ya ba za mu yi malaria ba? Ta ya ba za mu yi typhoid ba? Akwai wanda zai hana ka typhoid kana cin abinci a kwata? Wajen shara, sallah ma an hana ka ka yi, ballantana kuma ka zo ka ɗauki abinci ka ci. Ka san ko duk inda za ka yi sallah, duk inda za ka ci abinci, ka ɗauki abinci ka ci, wallahi za ka yi sallah. Ina fata mun fahimci wannan abu. To halin da muke ciki, muna da kuɗi, an haɗa kai da ba zan ware ba, har da malaman addini. Malaman addini sun ba da gudunmuwa sosai, Allah ya yafe musu, ya saka musu. Saboda tarihin magabatan karanta muke, ba mu da practical. Idan muna da practical sai mu bi rayuwar Umar. Ba gwamnan Kaduna ba ko shugaban Najeriya a dokin Umar ko hatta shugabannin malamai da na masallatai. Wani haji kawai zai je, hajin nan fa, hajin nan da take da sanadi, Umar bin Abdulaziz khalifa ne na biyar, ba dan ya riga Muawiya ba, ba dan ya riga Hassan bin Ali ba, a'a, amma aikinsa shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne, amma jikan sahabi ne, amma aikinsa sai aka dangana shi da kalifofi hudun nan, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Aka zo aka ce, ya Amiral Mu'minin, ka ba mu dama mu so, ka ba da kuɗi a sowa kaba riga. A sowa me? Kaba riga. Sai ya ce cikin talakawa al'umman manzon Allah alaihi wasallam ya fi alkhairi da ime da isiya wa kaba riga, ya ciyar da su ya fi me. Lokacin Umar bin Abdulaziz kura ne take kiwon me? Dabbobi. Ba a san Umar ya rasu ba sai da aka ga kura ta wani mai kiwo ba ƙauye ya ga kura ta ci dabba, ice shugaban nan salihin mutumin nan Allah ya masa rasuwa inda yana da rai. Ya Umar, mene sirrin? Ya kiyaye tsakaninsa da Allah, sai Allah ya kiyaye tsakaninsu da me? Dabbobi da me? Dabbobi da dabbobi. Sai Abdullahi bin Mubarak, shi ma cikin magabata, kuma cikin 'yan mazhaban mu ma na Malikiya din. Ƙarshe shi ma da yazo zai tafi aikin haji, haji na taɗawwa'i, sai ga wata mata uwar marayu, armala da marayu da kaza, ita tambaye ta mene take cewa haja ba abinci ba kaza. Ya tattara guzurinsa na hajinsa ya bata, ya ɗaga sahabansa ya ce hajjinmu na wannan shekaran mun yi wa wannan matan, ya koma gida. To daga cin abin da yake kawo malaria, yunwa. Kun ga yunwa? Ba ma cin abincin da zai gina jiki, ba ma cin abincin da ya dace. Abin da yake maganin malaria yanzu, ayaba tana yi, jinja na citta yana yi. An fahimci wannan abun? Gwanda tana maganin malaria. Don Allah, abarba tana yi. Yanzu tsakani da Allah a cikinmu nan akwai wanda zai iya cin gwanda da ayaba da abarba ya ƙoshi? Na 1000 zai ƙosar da ni? Akwai wanda yake da tunanin cewan in zai ci fruit, in zai ci abinci, kafin ya ci abinci zai sha fruit na awa guda? Idan kuwa ka ci abinci, ana son ba za ka sha fruit ba sai bayan kaman awa 1 ko awa 2. Mene amfanin ka sha kankana kafin ka ci abinci? Zai baka appetite, zai wanke maka magudanan abinci, zai sa abinci ya sauka a cikin ka lafiya kuma ya sarrafu. Idan kuma in ka ci abinci ne za ka sha fruit, to gara ka gwama abincin da fruit ɗin. Yanka kankana akan shinkafanka ko akan ɗan wake, haɗa su. Idan kai haka to zai maka amfani. Amma kana cin abinci sai ka sha fruit, ka canza systems na abincinka. Kana cin abinci sai ka sha ruwa, lalle an fi son da in ka ci abinci ka ɗan ɗauki mintuna sai ka sha ruwa, don enzymes da yake cikin bakinka da ciki ɗin ya zama yana iya sarrafa ruwa ɗin. Daga cin abin da zai bamu rigakafi ɗin, lokacin da muke cin abinci kada mu sha ruwa, sai mun gama cin abinci da wa'yansu mintuna sai mu sha ruwa. Sinadarin kimiyya na bakina na cikina ya saukar da abinci, ya fitar da abin da ya fitar, ya ajiye abin da ya ajiye. In muka sha ruwa a wannan lokacin shi ma abinci zai iya taimakawa. Amma idan ya zama muna da matsala na ƙullewan ciki, na rashin narkewan abinci, muna cin abinci muna me? Muna shan ruwa. In kai loma ɗaya biyu, saboda cikinka baya iya sarrafa abinci da wuri. In cikina ba zai iya sarrafa abinci da wuri ba, Allah ya kare. In nayi loma ɗaya biyu sai na sha ruwa kaɗan. In nayi loma ɗaya na biyu, saboda sinadarin kimiyya da yake sarrafa abincin ba shi da ƙarfi, to ruwan zai taimaka min wajen me? Wajen sarrafa abinci. Ina fata mun fahimci wannan abun da kyau. Allah ya kare mu.
Yawa, ita ha'ilau ita malaria tana iya kama yaro jariri wanda yake cikin uwarshi. Idan uwa malaria ya same ta, to ɗanta zai iya kamuwa, saboda shi ɗan yana cin abinci daga jikin uwar ne. Ɗanta da yake cikin placenta, yake cikin mahaifa, zai iya kamuwa da malaria sakamakon uwarsa tana da me? Ta kamu da malaria. Daga cikin illan malariyan, da yiwuwa an haifi yaron a ga idonsa ya yi yalo ko idonsa ya yi ja ko makamancin wannan. To lokacin da aka haife shi sai a yi gaggawa, musamman in a gida aka haife shi, to a yi gaggawa a kai shi asibiti. In kuma ba za a kai shi asibiti ba, a sami tsofin wanzamai wanda da su ne likitocinmu, ba za mu bar su ba. Irin wannan abun duka ya faru da mu da iyayenmu da sauransu, su ake kaiwa, kuma in sun ɗauki mataki aka bayar, wallahi ana samun sauƙi fiye da sauƙin da ake samu yanzu. To wani ba zai zo ya ƙirƙiri wani abu na zamani, mu kuma mu zo mu ce nashi da ya ƙirƙira ya fi namu ba. Sai dai lokacin da aka haɗa da nashi muka tabbatar ya fi namu, za mu ajiye namu. Amma lokacin da nashi bai iya ba mu abin da muke buƙata ba, duk wani abu na zamani, duk wani magani na zamani, duk wani orthodox drugs, shine pharmaceutical drugs ko, wallahi baya mai da duniya ba gaba ba. Ba wanda bai san wannan ba sai yaro ɗan shekara 3. Kai, yaro ɗan shekara 20 zuwa ƙasa shine bai sani ba. Amma duk mai shekara 40 zuwa sama ya san haka. Saboda da duk girman nan anguwan ban za a ga nan anguwan ta shekara 40 ne ko ta fi? Eh? 79? Tana da wajen shekara 46 da shida, tunda 79 ne. Tana da wajen 46. To da anguwan nan wanda zai malaria, duk anguwan sun san yayi malaria. Kuma mai yiwa sau ɗaya ne a shekara, lokacin nunan gero. Ba kaka ta zo ba, ta soma zuwa ake yi. Kuma wanzamin anguwan in ya ɗauki wani abu ya bayar ko ya sa a harshe, shikenan mutumin ya samu sauƙi. To amma a yanzu a gida, ina jin a gida na san na yi malaria ko ban sani ba, ina jin ba a sati a Najeriya, ba nan anguwan ba, ba a sati a gida sai an yi malaria. Kuma in an yi malariyan nan, ina za a je? Magani za a siya. Maganin nan kuɗin ina zai koma? Zai koma wa'yancan da suka mana mulkin mallaka. Mulkin mallaka kala biyu ne. Akwai 'yan mulkin mallaka, akwai kuma jakuna. 'Yan mulkin mallaka su ne Turawa, jakuna kuma su ne wanda aka barwa. Su suna da jakantaka. Wayancan suna gina junansu da ƙasashensu, wayannan kuma suna rusa me? Suna rusa me? Suna rusa ƙasashensu. Yanzu in wani kamfani yana da interest na samu kuɗi, in Allah ya sa ina cikin wanda suka san wani abu, zai iya zuwa ya kawo min talle, ya zo ya ce na yaba kaza, na yaba kaza, na yi kaza. To wannan abun da zan samu ni kaɗai na amfanu da iyalaina, sai i zama shi na ƙaddara, ba zan yi baƙin cikin mutum miliyan 200 da za su cutu ba. Don Allah in ka zo ka ajiye ni, wancan ya min mulkin mallaka, wannan fa ni me na zama? Jakantaka. To haka yanzu abun yake. Wayancan sun yi mulkin mallaka, wannan jakantaka. Sunan kawai su wayancan ba za su kashe nasu ba, su kuma wayannan za su kashe nasu. Su wayancan da suka yi mulkin mallaka ba za su bar ku da yunwa ba, su kuma jakuna, jaki ne fa in ka shekara 100,000 kana zuwa da shi masallacin nan, gobe in ka bar shi ya koma gida, ba zai iya koma gida ba.
Zai iya koma gida? Ba zai iya koma ba, ko zai iya? Ba gidadanci ba ne? Gidadanci ne. To sai mu iya kula da wannan bayan Allah. Abinda muke fata, muna yi wa junanmu fatan alkhairi. Allah ya dawo da mu tafarki kyakkyawa. Allah ya dubi zuciyarmu, ya sa ba wani abun da muke buƙata a zuciyan sai Allah. Allah ya sa mu yi don Allah ko mu yi don abun da Allah yake so. Ina fata mun fahimci wannan abun da kyau. To, cikin abun da za mu ɗauki matakai, abinci. In za mu ci abinci, mu ci abinci mai tsafta. Ganyayyaki, in zai yiwu mu nemi vinegar. Idan mun nemi vinegar, shine kal. Akwai kal fari, akwai baki, akwai kuma apple vinegar, shine kallu tufa. Sai mu ƙara masa ruwa. Duk ganyen da za a dafa mana a gida, alayyafo ne, latas ne, mene, sai mu zuba ruwan, mu sa tablespoon 2 na kal ɗin wannan vinegar ba, apple vinegar ko ordinary vinegar ɗin, sai mu sa ganyen, sai mu ɗaga, mu girgije, sai mu ɗaga, sai mu wanke. Zai ba mu me? Ya wanke mana in akwai malaria ko wani ƙwayan cuta, insha Allah ta'ala ya wanke. Abu na biyu, in wannan zai mana wahala, mu samu lemon tsami, tunda shi baya wahala. Mu matsa ruwan lemon tsami a cikin ruwa, shi ma mu yi me? Mu sa ganye, mu ɗauraye, mu karkaɗe. In ma wannan za mu ji tsami, sai mu sake samun ruwa fresh, sai mu sa ganyen, sai mu girgije. Duk wani abu na ƙwayan cutan ko typhoid ko malaria, mun wanke shi a cikin wannan ganye ɗin. Abu na uku a ƙarƙashin wannan, wanda shi ma zai ba mu kariya. Mu ko matanmu muna wanke kwanukan abinci da omo, in dai ko sabulu ko wannan liquid soap ɗin, Morning Fresh ne kuke ce masa komi? To wannan duka, duk yanda ka zuba ruwa, sinadarin kimiyya da ike cikin shi fa, ko kwananka ya bushe, in ka sa abinci zai tada shi, sai ka ci da shi. Kuma zai cutar, kuma zai ja maka malaria. Kuma da kakanni ba da shi suke yi ba. An fahimci wannan abin da kyau ko? Ya za mu yi in mun wanke kwanuka? Mu nemi kal ɗin, kowanne irin kal, vinegar, apple ne, wild vinegar ne, black vinegar ne. In ko ba mu same shi ba, mu sami lemon tsami, ko mu samu mai tsamiya, mu haɗa da lemon tsamin, mu sa a ruwa mu jiƙa. Duk kwanan da aka wanke mana, daga baya mu sake bin shi da ruwan tsamiyan nan ko ruwan lemon tsami mu girgije. To ya wanke wancan abun sabulu da yake cikin kwanonmu. Ko mun sa abinci mai zafi, ba zai tayar mana ya cutar da mu ba. Shi ma wannan ɗin yana samar da typhoid, kuma yana samar da me? Yana samar da malaria. Ita kuma ƙwayan cutan typhoid da malaria ƙwaya ne na dafi. Yasa in ta shiga jiki sefa hanta. Su kuma waɗannan da sefa da hanta duka suna yaƙan dafi ne, suna tsaida dafi ne kafin ya shiga hanyar jini ya yi damejin hanyoyin jini ko jijiyoyin jini. Ina fata mun fahimci wannan abun da kyau. An fahimta da kyau ko? In ya zama sai dole, in kuma bai zama dole ba, da da me ake wankewa ne? Ga abu mai sauƙi, mu nemi gawayi. Idan muka daka gawayi, sai da ke wannan kuma zai fi yi wa mata amfani ko? Ina ganin ku ba za a gaya muku ba, mata za a gaya.
Ai ba su biya ba, zan gaya musu, sai a gaya musu.
Ok, in an nemi gawayi aka daka ya zama gari, sai a nemi lemon tsami, sai a matsa a cikin ruwan lemon tsami a cikin gawayi ɗin. Idan manja ne ko man shanu ko man gyaɗa ya kama maka tukunya ko kwano, in ka wanke da wannan gawayi ɗin da lemon tsamin, ka mai da shi sabulu, natural soap na wanke mene? Na wanke kaya, na wanke kayan kwanukan abinci, kuma zai zama fresh, kuma baka buƙatan sabulu, kuma zai fari, zai haske. In akwai baƙi ma a jiki, za ga baƙin ya fita.
Gawayin malam, ko da kwal ne ko ainihin
Gawayi na ice. Wannan ma ba mai sauƙi ba ne. Tunda mun ce soap ɗin yana iya jawo mana matsala, to sai mu nemi me? Sai mu nemi makraj ko badil ko canji. Mu nemi way out. To wannan mun ce kar a yi kaza, in an yi kaza kuma a sa kal ko a sa lemon tsami. To mu ajiye su ma dukan. Kawai nemi gawayinka da kashi, nemi me? Lemon tsaminka guda ɗaya, matsa ruwan, haɗa, wanke kwano da shi, sa soso, insha Allah ta'ala kwanonka da dattin duka zai fita. Wannan duka mai sauƙi ne. Saboda yanzu muna da al'umma tana da buƙatar me? Talaucin da aka sa mata dole ta nemi way out. Insha Allah ta'ala mai wa in mun tuna abin da zai hana jin yunwa ma? In mun tuna abin da zai hana jin yunwa ma, akwai dai abin da yake hana jin yunwa. To amma na bai zo min a zuciya ba, amma insha Allah ta'ala kafin mu gama in mun tuna, mai yiwuwa za a faɗi abin da zai ɗan hana jin yunwa ko? Allah ya ba mu dacewa. Abun fa ba hana ka cin abinci ba. Kar wani ya ƙi cin abinci ya ce an ce ga abin da yake hana jin yunwa. Daga cikin abin da ita malariyan take yi a jikin ɗan adam shine takan iya jawo ƙarancin jini, takan iya samar da cuta na ƙoda, takan iya samar da cuta na hanta, takan iya samar da cuta na sefa. Wannan cutukan da take samarwa kamar yadda muka faɗa a baya, shigen hakan shine dalilin da yake sawa ake samun ƙwannafi ko ake samun amai. To duk lokacin da aka samu wannan attack, ya za mu yi? Idan akwai son yin aman, sai mu samu citta jinja, sai mu wanke ta, in ma da lemon tsamin za mu wanke, sai mu wanke ta da ruwa fresh ɗanya, sai mu ɗauki cittan sai mu tattauna, in mun tattauna sai mu haɗiye ruwan. Insha Allah ta'ala wannan tashin zuciya da aman a take zai sauka. An fahimci wannan abu? Na biyu,
Hakan kala ƙara mai ta yi abu. Mai ta mana.
Citta. Mai malaria yana samun amai da tashin zuciya, tashin zuciya sai ya amai. Kai ba tashin zuciyan malaria ba, kowane irin tashin zuciya, ko na mace mai ciki ne. Kun san ita nata na musamman ne ko? Allah ya kare ta. To idan aka wanke cittan aka samu, aka tattauna, aka haɗe ruwan citta, zai daidaita dukkan wani abun da yake jawowa tashin zuciyan ballantana amai. Ko mutum ne zai yi tafiya, direbobi idan suka samu citta suka sa a motansu, suka samu mace ko namiji yana son tashin zuciya, yana ɗaukan citta in ya ci ya sha ruwan cittan, kada ya damu yana da ulcer. Wannan batun ulcer fa durayawa ne. 95 ne ko 85 ne a ƙididdiga na ƙasashen waje da 'yan Najeriya suke zuwa jinya akan ulcer. Sun ce wajen 95 ko 85 fa ƙarya ne, ulcer ɗan Najeriya ƙarya ne. Wani lokacin za a ga an yi wa mutum har endoscopy, an sa abu an ɗauki hoton, amma ba za ka sami ulcer ba. Saboda abdominal pains na nan ɗin nan, abubuwa sun kai guda huɗu ko biyar suke jawowa. Akwai case na hernia, ƙaban ciki, yana sa nan ya yi ciwo. Akwai case na gallbladder, yana sa wannan ya yi ciwo. Akwai case na pancreas infections, yana sa wannan ya yi ciwo. To akwai case na ulcer ɗin, shi ma shine number one, yana sa wannan ya yi ciwo. To a cikin hudun nan da na ambata, ta ya za ka gane cewa ulcer ne ko wancan? Kuma wannan abun ba wai irina ko irinka ba, wato sai ka sami abdominal consultant ya jahilci abu.
Yana zuwa nan ya yi ciwo, kafin ka rufe bakinka Najeriya ce, ba a biya shi haƙƙin da idace ballantana itantance ya aikin shi da kyau. Sannan shi kuma bai san Allah ba, ballantana isan amana. Shi gadara yake yi, in ya zama shi likita shi yana da aiki, kuma ba wanda ya fi shi talauci a bayan ƙasa. Domin shi cuwacuwan ma da ake a tara kuɗi, in ba ya zama minista ko permanent secretary ba ko CMDB, ba ya samun hanya. Shi kuma likita a asibiti ma ba a masa kyauta, ana ganin shi mai kuɗi ne. Sannan kuma nawa ne albashin, kuma nawa ne ɗawainiyan, kuma iya kuɗinka iya ɗawainiyan da Allah zai mai zai ɗaura maka. La yukallifu Allahu nafsan illa mai wus'aha. Iya kuɗinka iya ɗawainiyanka. Allah bai ban kuɗin ba, ɗawainiyan za ka game. Wayansu manyan cututtukan ƙananan mutane da ba su da kuɗi wallahi suna da shi, amma kuma alaman cutan ba zai bayyana musu ba, ballantana su yi mai sai sun kashe miliyan 20 ɗin nan. An je an yi transplant na ƙoda a Indian, ko a ce a gwada yi a Abuja, bayan kwana 3 ta dawo. To ba su da, akwai ƙodan ba ta da lafiya, ta kai damejin, amma wallahi ba za ta yi mai ba, ba za ta tashi ba. A haka zai tafi har kiyama, saboda Allah bai bashi kuɗin da zai yi ba. Shi kuma wancan Allah ya bashi kuɗin, don haka shi kuma zai ce zai tafi. Kuma in ya tafi duk satuttuka zai ce zai sake tafiya. To ya zai warke? Yana da hanyar warkewa. Kun san yadda zai warke? Ya zama gwamnati na Umar bin Abdulaziz, Allah ya masa rahama da yadda, yana cewa a watsa hatsi da maiwa da gero da dawa da alkama a jeji, saboda kan ranar tashin kiyama a ce tsuntsaye a ƙasar musulmai sun ji yunwa. Tsuntsu kan ranar tashin kiyama ya kai kukansu wajen Allah. Umar bin Abdulaziz yana mulki sun ji yunwa. Ni kuma da ni da kai muna fada, da ni da kai muna da interest a nan layin, mun zo mun rusa gidajen mutane, za mu yi express. Wallahi al'azim, babu wani abu a duniya ko kaba da ya kai jikina daraja a wajen Allah, ya kai jikinka, ya kai jikin kowa. Saboda faɗin manzon Allah, la zawalu duniya wa ma fiha ahwana inda Allah min qatali amri'in musliman. Duniya da abun da suke cikin ta, Kaba da Madina da Qudus ba sa ciki ne, su zama babu su shi yafi sauƙi a wajen Allah da kashe musulmi guda ɗaya. Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, sarkin Rum ne Haikal ya walakanta musulma guda ɗaya, ya ce zai turo masa da runduna, farkonta tana Madina, ƙarshenta yana Madina, farkon yana can, yana Rum ko yana Farisa. To yanzu kuma miliyan 2,900,000 da wani abu haka aka kashe man, ake cin mutuncinsu a ina? A Gaza. Bai shafe ni ba, bai shafe ka ba, kuma wallahi ya shafe ya shafe ka. An yaudare mu da Najeriya ƙasa ce, Saudiya ƙasa ce, kuma wallahi wanda ya ambaci Saudiya ƙasa Turawa ne 'yan mulkin mallaka. Suka wargaza daula Usmaniya duk yanda take a Turkish ko garkuwa ce. Larabawa musulmansu suka yi sakaci da Ƙudus, Allah ya ɗauko Baƙurde Salahuddin al-Ayubi ɗan Tikrit, Allah ya buɗe Ƙudus da shi. Tun wannan lokacin har yanzu abu ya zama tarihi. Muna gadara da wani Balarabe, wani Bahaushe, wani Bafulatani. Bafulatani zai zagi Bahaushe, Bahaushe zai zagi Bafulatani. Da ana cewa Hausa Fulani, yanzu an zo an sa mana virus, an gurɓata tsakaninmu da wani abu sunan kidnapping. Kowa yana zagin ɗan uwansa, kuma dukkanmu yaƙaƙƙu ne. Talauci a cikinmu yake, rashin tsaro a cikinmu yake, rashin amana a cikinmu yake. Muna yaba mutum ba da addinin shi ba, muna yaba mutum da wanda Allah ya kushe. Bayan da za ka yaba kafiri, ba zai iya maka adalci ba, tunda bai yi wa Allah adalci ya ce Allah ɗaya ba ne. Akwai wani aikin da za ka yi na alkai da ya fi ka ce Allah ɗaya? Idan ka ce Allah uku, ka zama mutumin kirki?
In ka ciyar da mutane duka a duniya, Allah zai karɓa? To dole in muna son mu rayu mu samu garkuwa mai kyau. Daga cikin abin da malaria take kawowa, tana kawowa depressions. In mun ce depression, cuta ne na damuwa, na firgita. Ɗazu mun ɗan yi bayani kaɗan akan me? Akan wani abu na disorder na nerves ko na central nervous systems ko, wanda muka ce daga zuciya zuwa ƙwaƙwalwa. Kun san mun tafi akan cewan hankali yana ina? Ba shi da ƙwaƙwalwa. Me ake nufi? Ba hankali. Amma hankali yana nan ne? Hankali yana nan? Hankali yana nan ne. Kun san abin da ya tabbatar mana da hankali yana nan? Allah ne ya ce hankali yana zuciya ne. Masu bincike suka ce hankali yana ina? In binciken nasu ya zama gaskiya, ya isa ya karyata na Allah? Sai dai ya zama daidai na Allah. To kun san me ya faru a haka? Ilimi yana kira zuwa ga imani. An yi transplant na zuciya a ɗaya daga cikin ƙasashen Turawa ko Amerika. Sai mai gidanmu Sheikh Zindani ko Farfesa Zindani sai ya tura yana son ya ga wanda aka masa transplant na zuciya. Zuciyan wani aka ɗauka macece aka sa masa domin zuciyan ta zama tana gudanar da jini. Sai suka hana, ƙasa ɗaya ta yi, na biyu ta yi, na uku, na biyu suka ƙiyarda, na uku sai ya zama ƙasar musulmai. Kun san wace ƙasa ce ta yi transplant na uku a duniya? Ƙasan Jordan, ƙasar Larabawa ne. Nan sai muka tura asibitin da suka yi, suka ce a zo a gani. Shi mutumin da aka canza masa zuciya aka sa masa na macece, jini fa kawai take gudu. Idan mutumin nan ya kalli nan, in wuta ne a can, haka zai je shiga wuta. Ba shi da hankalin da zai dawo. In ya ga mutumin da yake so ba zai yi farin ciki ba, in ya ga wanda yake ki ba zai bakin ciki ba, in ya ga wancan ba zai tuna shi ba, in ya ga wannan ba zai manta da shi ba. Babu hankali.
Za a nemi taimako na kan sanar da mutane masallaci.
Okay.
A faɗi musu bayani.
A yi da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda mutane suka sani, an saba ana zaga ana neman taimako na masallaci. A daure a taimaka ma kai don girman Allah, a yi ajiya don gobe. Assalamu alaikum.
To da muka je muka ga mutumin da aka yi transplant babu hankali. Sai ilimi yake nuna musu yana kira zuwa ga abin da Allah yi magana a kai. Su suka yi abun, su suka canza zuciyan, amma kuma ilimi ya ƙaryata su. Hankali yana nan, sai ya ce ƙarya ne, hankali yana zuciya. Wata baiwar Allah sai wani ya kaɗe ta, kafin ta mutu sai ta yi kyautan zuciyanta. Kafin ta mutu sai aka cire zuciyan, sai aka sa wa wani wanda zuciyansa ta mutu, amma shi bai mutu ba. Da izinin Allah sai rayuwarsa ta gudana. Shi dai da aka cire zuciyansa ya mutu. Shi da aka cire zuciyansa ya yi me? Ya mutu. Amma ita waccan da aka sa zuciyanta nan ko? Shikenan. Tunanin wannan mutumin na mace ne. Ta zo ta ba wannan mutumin ya ba da labari inda aka yi hatsari da kaza da irin wanda ya kaɗe shi, ta ba da labari. Kafin numfashin ya bar zuciyan aka cire aka sa a jikin wani, shikenan sai ta zama wannan. Jiki na wannan ne, amma zuciya fa, sauran kayan jikin daman bai yi abun nan ba. Ita kuma zuciyan sannan da aka cire ya tafi da ran. To kaga wannan ilimi yana kira zuwa ga me? Ilimi yana kira zuwa ga imani. Duk yanda mutum ya kai ilimi, in dai zai saba Qur'ani ko sunna, ilimin kimiyya, wallahi ba zai je ko ina ba. Sai ilimin ya ƙaryata shi, sai ya tabbatar masa abin da Allah ya faɗa shine daidai. Allah ya ba mu dacewa. To muna kan malaria ko kuma Bambancin malaria da typhoid bambanci ne kaɗan. Ita ƙwayan typhoid ƙwaya ce ta cuta na virus, sannan kuma ƙwayan cuta ne na ya sunan shi, ba fungal ba, bacteria ce. Za ta iya zama bacteria, za ta iya zama virus. Na biyu, kusan ƙwayan cuta ce wacce take ɗauke da sinadarin kimiyya na toxics, na poison, dafi ne. Kusan yanda ake jinyan da ake wa dafi ne. Yanda mutum ya sha wani abu mai dafi ko wani abu, matakan da ake bin jinyan, shigen jinyan da ake wa shi typhoid. Idan ya kamu, jiki zai zafi, ciki zai ciwo fiye da ciwon malaria, baya zai ciwo, kai zai ciwo fiye da ciwo na me? Na malaria. Jiki zai ja, zai canza, ido zai canza, tunani da hankali duka zai iya canzawa in typhoid ne. Sannan za a samu mummunan gudawa, shi amai a wajensa ba irin na malaria ba ne. Gudawansa ya fi zama damuwa fiye da malaria, saboda shi dafi ya fi fita ta ina? Ya fi fita in toxics ne, ya fi fita ta ƙasa fiye da ya fita ta sama. Shi yasa so dama za ka ji an ce mutum yana da typhoid ya taɓa masa hanji. Yana hanjin ƙasa ne, ba yana hanjin sama ba. Ya bar hanjin sama ya je na ƙasa, to kaga ya zama damage, dole sai dai yi me? Sai dai ya fita. To duk lokacin da aka sami wannan, ana iya neman magunguna kaman haka. Akwai wani magani, wani ganye da ake ce masa raihan. Raihan. Raihan ɗin nan mutanenmu sukan ce masa ɗaɗɗoya. Ɗaɗɗoya. Ba mun san ɗaɗɗoya ba? To amma in muka ɗauki raihan na ƙasashen Larabawa, gaskiya ba irin ɗaɗɗoyan nan namu ba ne. Amma ma in tunda ba mu da wancan, ba shi da wadatuwa sosai. Kuma ɗaɗɗauyan namu ma, kamar wanda suka zauna a Misra, suna ganin a ƙofar gidan Misrawa za su ga an sa, sai su ji ana ce mata rehan. Amma wacce ake maganin, za a ga cewa ba irin wannan ɗaɗɗoyan namu ba ne. Amma za mu iya cewa yanayin ƙasan ne ya bambanta, mu ɗauka ɗaɗɗoyan ne. Sai mu cire ganyen, ba furen ba, ganyen. Ganye guda uku ko guda biyar, sai mu wanke shi da yadda muke cewa ake wankewa da ruwan kal ko lemon tsami ko? Sai mu dafa. In mun dafa, sai mu sa zuma, sai mu sha safe da dare, safe da dare. Mu sha na tsawon sati guda, insha Allah ta'ala zai iya kashe mana typhoid, kuma zai iya ba mu lafiyan da muke buƙata da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh? Ganyen me? Ko biyar ba? Ya dangana daga ƙarfin jikin mutum. Kun san shi magani yana ɗaukan ƙarfi ne. Shi manajin na magani yana ɗaukan ƙarfin jikinka da ƙarfin jikina. Wannan zai sha ganye uku zai masa amfani, wannan sai biyar, wannan sai 10. Ba yana ɗaukan shekaru ba ne. Shi likita ƙwararre, ko da a tsari na drugs an rubuta, physician sun sa wane zai sha milligrams kaza, to kai in ƙwararre ne, in ka zo kalli mutumin, sai ka canza abin da wancan. Kai ka san mutumin, su da suka rubutan ba su san shi ba. Kai kuma marar lafiyan ya zo wajenka ne. Sai yasa wata mutum zai je India, ya je German, sai a bayi paracetamol, sai a ce kana sha ka ci abinci, ko kuma in ka sha kar ka ci abinci, yi kaza.
Canza maka tsari zai irin na ƙasanku ne, sai dai ya fi na ƙasanku ƙarfi. Tsarin kawai aka canza maka, da shi ma na ƙasan naku ya san yadda za a sha, da ya baka ka sha ka warke. To wannan shine yanayin ƙwarewa wanda Allah ya sanar da su ɗin. Abu ɗaya ne amma bambanci ne kawai. Bambanci ne, wani kuma za a ɗaga shi ne ci kaza sha kaza. Ina fatan ka fahimci ni. To ya dangana, in ƙaramin mutum ne haka ya sha guda, saboda akwai sinadari karya na gida ɗin. Idan kuma na wajen ne zai iya sha biyar, zai iya sha har fiye da biyar ɗin. In ma ya daka zai sha teaspoon in na waje ne. Amma na gidan yanayin kaga ba shukawa ake ba, fitowa yake da kanshi. To abin da yake cikin na gidan shi yake cikin na waje, kuma wajen ne suke da shi har suka yi magana a kan shi. Ina fata mun fahimta. Saboda a jikin shi akwai madda, akwai minerals ɗin da yake iya tada jijiyoyin hankali. To idan zai tada su, kar ka sha da yawa, maimakon ya maka magani a haka kuma ya sa ka wani abu. Shine abin da ake, wato ya sa ka sumbatu ko ya sa ka yi aikin da ba shi aka sa ka ba. Kuma ba wannan shi yake nuna wayansu yara ce yanzu to sun samu ai free bari su sha su overdose. A ba zai sha maye ba, ba zai sa maye ba. In ka sha akan maye kayan aikin banza, ka yaudari kanka. Ina fatan an fahimta. Ka san wani in ya ji haka shikenan, to kuma ya samu wannan. Allah ya ba mu dacewa. A busasshen ma shi ya fi ma. Sai kanumfari, clove. Amma kanumfari yanzu shi ma ya zama fitina, yana da tsada ko? Shi ma kanumfari in ka samu silin shi guda biyar ka daka, ‘ya'yan guda biyar ka daka, shi ma ka sa a ruwa, insha Allah ta'ala ka sha, ka sa zuma, zai maka maganin typhoid. Zai saukar maka da me? Zai saukar maka da typhoid cikin ƙaramin lokaci. Amma kar ka sha ya fi 10, saboda shi ma yana cikin, akwai sinadarin kimiyyan da yake iya taɓa jijiyoyin ƙwaƙwalwa. To kar ya sa ka wani abun da ba don shi ka sha ba. Ina fata mun fahimci. Na uku a typhoid ɗin za mu samu jinja mu kirɓa ko busasshiyan citta, ita ma an ce yanzu ta yi tsada ko? Kwanon ta da an ce 700 ake siyarwa, yanzu kuma na ji ana cewa kwanon wajen 5,000 ko 10,000. Kuma a nan muke Kaduna, ba ku ne kuke ba ne? Allah ya kawo mana sauƙin abu. Shi abun da yake faruwa na tsada, ka san malaman addini Allah ya saka musu da alkhairi, suna cewa suna ka san mutum zai iya kawo abu ba munasaba. Yadda muke haka Allah zai shugabantar mana da shugabanni, haka yake. Amma shugabannin nan namu fa ba Allah ne ya ɗauko su ya sanya mana shugabanni ba. Tsari aka yi, aka ce ta hanyar zaɓe, ta hanyar yawa, ta hanyar kaza. Sai zama ta hanyar yawa ɗin da yawa ɗin da kaza ba shi yake tabbatarwa ba. Ta hanyar cin hanci da rashawa da likita da ya faɗi a jaraba ibada kuɗi, aka bayi takardan jarabawa, tiyata aka mutu, ya ba da magani aka mutu. Alƙali ya ci jarabawa na ƙarya, aka mai da shi alƙali, aka ba shi kuɗi, ya zo shari'a ya san ƙarya ne, ya yi mai, ya sa hannu, ya ce kaza. Soja Ya ba da kuɗi ya shiga soja ko police, ya san ƙarya ne, ko DSS. Don wani mai gidan shi interest, ba aikin ba, don biyan bukatan wancan mai gidan, gara ai destroying ɗin ƙasa. In ya so zuriyan shi, shi dai ya gudu ya koma Turai. Shi ya ja mana shugabanci a yanzu. Kuma duk wannan Allah ya haramta, kuma dokan ƙasan ma ta yi me? Ta haramta wannan almundahana. Amma waɗansu daga cikinmu suka ƙirƙira. Sannan babu yanda za a yi ni ɗin nan yanzu na zo na ce duk ɗan nan anguwan kar ya fito, akwai wanda zai ki fitowa? Ba ni da haƙƙin. Wa yake da wannan haƙƙin? Shugaba. Idan yau aka ce an sa mana doka kar mu fito daga garin nan, an yi corona, masallacin nan sai da aka haramta mana zuwa. Ban sani ba ko ku kun yi ƙoƙari kun yi juma'a. A ku masu bin doka ne, ba ku yi ba. To kai kuwa ka san duk wata cuta ba ta kai yaƙi ba. Ba wata cuta a duniya ta kai yaƙi, ko akwai? Amma an mata salatul kauf. Duk duniya babu wata sallah da mamu yake riga liman yin sallama sai sallan me? Sai sallan tsoro. Amma ita ma ba a ce kar a yi jam'i ba. Har waɗansu daga cikin mazhaba suke nuna cewa ba a jam'i biyu a masallaci. An yi haka? Amma wannan bai hana a yi jam'i ba. Amma sai waɗansu mutane suka raya ƙarya, suka yi kaza, suka gigita malamai, aka ta jayayya, wanda suka gano da wuri suka gano, amma ba su isa su yi magana ba. In sun yi magana ba za a ji ba. An fahimci wannan abu? Aka hana mu ibada, aka hana mu zuwa haji, ko aka hana komai, bukatan su ta biya. Daga wancan lokacin zuwa yanzu ba wanda ya ji daɗi a duniya. Sai dai su ɗin ma wallahi ba za su ji daɗi ba. Wallahi al'adin ba za su ji daɗi ba. Saboda me ya hana su jin daɗi? Suna murna da wani ya cutu. Duk wanda zai murna wani ya cutu, ina jin daɗi? Allah ya kare mu. Idan aka samu citta, aka dafa ta, aka matsa lemon tsami, zai maka maganin me? Zai maka maganin typhoid. Da izinin Allah zai maganin typhoid. Citta ka daka ko ka dafa, ko jinja wannan ɗanyen, ka matsa lemon tsami, sha safe da dare, zai maka maganin typhoid, kuma zai iya kashe maka ma malaria. Ɗazu ba mun yi magana in mutum yana jin tashin zuciya ko amai, ya wanke citta ya sha ruwan ba, zai sauko masa da me? Tashin zuciya da amai. Ba mun faɗa ba ne? Ko mun faɗa ba? Za ka iya dafa ka sa a fridge ko a flask, duka za ka iya. Sai dai akwai abu guda ɗaya. Duk abin da ya shafi malaria ko typhoid, sanyi na waje ake buƙata, ba na ciki ba. Idan yaronka jikinsa yi zafi, za ka samu tawul ko tsumma ka sa cikin ruwa ka matsa jikin, sanyi zai sauke malaria ɗin da typhoid ɗin da izinin Allah a take wannan zafin. Shi zafi alama ne na cutan. Amma in kana da malaria ko typhoid, cikinka ba shi da ƙarfi, kuma ba shi da zafi, kuma yana buƙatan zafi. In nono za ka sha ko madara mai zafi, in ruwa za ka sha, ka sha mai zafi. To lokacin da ka sha mai zafi zai maka maganin, saboda zai karya ƙarfin lagon ƙwayan cutan, ya hana ta sakewa, ya yi destroying ɗinta ko ya flushing ɗinta. Amma in ka sha mai sanyi za ka ji daɗi, amma ba za ka ƙoshi ba, kuma jikinka ba zai mai ba, ba zai samu sauƙin da kake buƙata ba. Yayin da shi ma kuma akwai abubuwan da sanyin yake buƙata, akwai nau'in da sanyin da yake buƙata. Amma kai a typhoid da malaria, sha mai zafi, kar ka sha mai sanyi. Allah ya ba mu dacewa. Wa alaikum assalam. Za mu zo kai abu na uku, sai cikin maganin typhoid, ayaba. Ka ci ayabanka, insha Allah ta'ala ayaba za ta maka maganin typhoid.
Inda typhoid ya fi taɓa ko ina a cikin jiki shine ciki. Ita kuma ayaba dama tana maganin ciwon ciki kusan kowanne iri, kuma tana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa, kuma takan sa bacci. In ka kasa yin bacci, ci ayaba guda ɗaya da daddare kawai ka rufe idonka na minti 10, za ka yi bacci insha Allah. Kar ka yi motsi, bacci zai zo maka. Kar ka je ka sha maganin bacci. Ci iya ayaba kawai zai maka maganin bacci. Saboda sinadarin pectins. To pectins kuma yana iya kashe typhoid. Kusan a cikin magungunan ma ana neman sinadarin ne a sa. Ita kuma ayaba tana da wannan sinadarin, kuma ga potassium da calcium da yake cikinta, da kuma abubuwa masu yawa na mu'adinai wanda yake taimakawa motsin hanji. Shi kuma typhoid kun ga yana kashe hanji. To ita kuma in an ci za ta taimaka motsin hanji ɗin ta yanda duk wani abun da ya zo ya daskare ko ya damɓara, mun san damɓarewa, ko ya mannu a jikin hanji, za ta yi flushing ɗinsa da gaggawa. Za ta sa hanjin ya yi motsi, ta yi mai ta fitar da shi ƙwayan cutan. Don haka ayaba ita ma tana cikin abin da zai maganin hanji ɗin insha Allahu ta'ala, typhoid ɗin. Sai abu na huɗu, nono ko madara. Amma duk mai typhoid da malaria in ya sha madara ɗanya mai sanyi ya ƙara wa kansa aiki. Nono ko madara in za ka sha, ka sha mai zafi. In ka sha mai zafi zai maka maganin malaria, zai maka maganin typhoid. Amma in ka sha mai sanyi ba zai iya sarrafa typhoid da malaria ba. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah ya ba mu dacewa. Madara mai zafi ko zai taimaka wajen hana bushewan hanjinka, hana bushewan tumbinka, hana bushewan abubuwa da yawa, kuma zai sarrafa abdominal systems ɗinka gabaki ɗaya. Shi madara guda nawa za ka sha a rana? Kofi 3 za ka sha, kofi 1 da safe, kofi 1 da rana, kofi 1 da daddare. Allah ya ba mu dacewa.
Ita madarar nan ta shanu ko?
Madara na shanu ita ce madaran da tafi kowace madara amfani. Na shanu ba wai ita tafi amfani ba, amma dai ba ta kanti ba. Duk abin da aka ce mu yi magani da shi, in akwai fresh wanda ba a sa masa sinadari na preservatives ba, kai abin da aka yi shi ko allura ba a yi wa dabban ba, to wallahi ya fi amfani. Tumatir, ka je ka samu tumatir local noman da ake yi, ba ɗan zamani ba, ya fi me? Ya fi amfani. Allah ya ba mu dacewa. Abu na biyar, sai shan abin da ya shafi abubuwa masu ruwa. A'a ruwa ne, a'a jus ne kai kamar kaɗa na abarba, na kankana, na gwanda. To duk wannan lokacin da mutum yake malaria ko typhoid ana buƙatan ya yi amfani da su, saboda mai malaria da typhoid jikinsa yana bushewa, saboda ruwa yana bushewa yana ƙonewa a jikin. Shi yasa in ka je asibiti ake sa maka me drip. To lokacin da ka sha wa'annan, shi kuma zai sanyaya jikinka, zai jika jikin, to zai taimaka wa jikin da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai abu na shida, shi mun faɗe shi a baya, tawul a sa ruwa a mammanna a jikinka. Duk lokacin da typhoid ko malaria yi tsanani, aka sa wannan aka mammanna a jiki, a take jikinka zai dawo yanda kake so da izinin Allah. Allah ya ba mu dacewa. To ina ganin ɗan taƙaitattun abun da za mu yi a kan malaria ɗin kenan, ko kuma da typhoid da izinin Allah. Ya lokacin yake, za mu iya yin wani abu ko lokacin ya mai yiwuwa akwai masu tambaya ko?
Eh, yanzu wannan dai mu tsaya a nan sai a yi tambaya. Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Sarki Rum ne ya ci zarafin wata musulma. Labari ya zo Umar ya ce zai tura runduna daga Madina, farkonta yana Rum, ƙarshenta yana Madina. Ɗaya bayan ɗaya don ceton musulma guda ɗaya. Yanzu kuma sai zama ana cin mutunci na mutum miliyan 3 a garin Gaza da Rafa. Ƙasashen da suka kewaye su ƙasashen Larabawa ne. Kalman ƙasar musulmi, shi mai ƙasan ma maƙaryaci ne. Kalman ƙasa a ce wannan ƙasar musulmi ne, wallahi shi wanda ya faɗi sunan ƙasan shi ma maƙaryaci ne. Domin ƙasa ita ta musulmi in a Amerika ma take, to dokokin Allah take bi da sunnonin Allah da sunnonin manzon Allah alaihi salam, da kuma nisantan zuciya. Kuma abinda masu shari'ar mu suka zo ƙasan nan suka yi, Allah ya saka musu, irin su Zamfara su Kaduna, wato hamasa ne da so, babu karatu da practical experience. Amma wannan ma Allah ya sanya albarka, sai ake tunanin cewa yanzu yau in an yi shari'ar musulunci tunani a yanke hannun ɓarawo, wacce ta yi zina a mata bulala, ta yi aure a mata rajamu, a jefe ta. Ba shi ake nufi shari'an ba? Wallahi ba ita ba, ita shari'a ne. Amma abin da yafi girma a shari'a shine kujeran mulki. Wanda yake kan kujeran kaman yanda nake kan kujeran nan, ya bi dokan kujeran na shari'ar musulunci, ba zai zalunci wanda ba musulmi ba ya ɗauki haƙƙinsa ya ba wa musulmi, a'a. Kamar yadda ya faru a lokacin daular Aliyu bin Abi Talib, ba Yahude isata masa mayafi. Aliyu bin Abi Talib ya ga mayafin, ya kama ba Yahude ice nawa ne, ba Yahude ice nashi ne. Ya ce to a je wajen alƙali. Aka je wajen alƙali, aka ce ya amiral muminina ko ya Aliyu bin Abi Talib, kana da shaida? Ya ce eh. Waye ne shaidansa? ‘Ya'yansa. Alƙali ya san ba za su yi ƙarya ba, Aliyu amincacce ne. Amma aka ce ɗanka ba zai maka shaida ba, kai kuma ba Yahude za ka rantse naka ne? Ice zai rantse. Daman ƙa'idan shari'a wanda ya kawo ƙara zai zo da me? Shaida. Wanda ake ƙara zai yi me? Zai rantse. Ba Yahude ya rantse. Aliyu ba shi da shaida sai kanshi, ɗansa ba zai masa shaida ba. Aka ɗauki mayafi aka ba waye ne? Ba Yahude. Da kanan ba Yahudan ya shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, ya musulunta. Saboda bari zan zo saboda mai adalci. To sai i zama yanzu ba a kashe musulmi don kafiri, ba a ɗaukan musulmi a bawa kafiri ya masa hukunci. In saboda musulunci ba zai yadda a cuci kafiri ba, ba zai yadda a cuci wanda ba musulmi ba ko kaɗan. Har ilau Umar da Abbas bin Abdul Muttalib, Umar ya taɓa gidan Abbas a jikin harami ya ƙara wa harami. Abbas ya ce bai yadda ba, ya kai ƙara wajen alƙali. Umar ya je, alƙali ya ce ya amiral muminina. Umar ya taka alƙali burki ya ce ba za ka yi adalci ba. Umar za ka ambata ya Umar, ina kujeran alƙalanci, ina gaban alƙalani, ba amiral muminina ba ne, ni ba shugaba ba ne. Alƙali shi ne ya ce ya Umar, masallacin Allah shi ya fi nisantan haram, ka mayarwa da Abbas gidan shi ka gina mishi.
Masallaci fa na manzon Allah alaihi wasallam bai halatta a shigo da gida da ƙarfi a sa shi a masallaci ba, sai wani a kujeran majalisan Kaduna da iri na irin ka suka kirkire ta ko ta Najeriya, sai ya je Wafrot ko wani waje sai irusa shagunan mutane, sai ya ce a town plan kaza ne, kuma Allah ibar shi, kuma ya ce Allah yake nema, ko ni na ce Allah nake nema, kuma na ce dokan ƙasa ne ta yi haka. Wallahi al'adin wannan dokan ba za ta shigar da ni aljanna ba. Zalunci ne, na zalunci mutane, sai na nemi su yafe min. Okay, sai na nemi su yafe min. To sai mu iya wannan. To Umar bin Khattab Allah ya masa yadda, an fahimta? Sanadiyan matan nan ya shirya runduna, haka aka dawo da ita da kuɗi da gwalagwale da daraja don kar a kai musu wannan. To lokacin muke ansa sunayenmu na musulmai.
Lokaci ya yi bari wani. A don Allah malam, gashi yanzu mu a matsayin mu na musulmi a arewa, musamman ma arewacin Najeriya.
Malam ya ba malam ka ban minti 3?
Yayi yawa. Ya ce yayi yawa.
Uku? To biyu.
Gashi nan shi yake magana, ya ce yayi yawa.
Minti 1 to?
Minti ɗaya, minti ɗaya.
Eh?
Minti ɗaya yayi.
To bismillah.
Malam, malamai su da suka fi kusa da mu.
Eh.
Malamai a yau a Najeriya su ne suka fi kusa da mu a matsayin mu da ba malamai ba. Kuma sun karanta irin waɗannan abubuwa da ka kawo mana ire-iren su. To kuma gashi ana kashe.
Yayi haka, minti ɗayan yayi. Mai koda Allah ya saka, za mu yi darasi akan koda. Sannan malamai duk wannan abun sun karantar, ni ma a wajen su na ji, kuma ban kai su alkhairi ba, duka sun fi ni alkhairi. Ni ɗalibin su ne na ƙarshen ƙarshe a duniya. In kana neman wanda ya fi kowa ƙasa ƙasa, in ka same ka nuna ni, wallahi wallahi al'adin ni ban ga wanda na fi ba, ban ga wanda na kai ba ma. In dai musulmi ne, wallahi ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. Ina fatan ka fahimci wannan. Duka matsala ni ne, kai ne, kowa ne. Idan duka muka haɗu muka san mu ne matsala, ba wai iya malamai ba, kowa ma malami ne za a masa tambaya. Kowa wajibi ne ya zama malami. Yanda kake sanin yanda zaka ci abinci, sai ka san addininka da kuma addininka a rayuwa. In ka je gaban Allah baka san wannan ba, ba ka da mafita. Allah ya datar da mu. Minti 1 yayi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.